Wannan malamin ya ce tambayarsa a nan ita ce, wai don Allah akwai wani sirri ko akwai wata addu'a da ake iya yi idan mutum yana neman wata kujera, ma'ana ta mulki, ko kuma a wani ofis ko a wani kamfani, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akan wannan kujerar? Ya subhanallah. Ɗan uwa, to tunda tambaya ce, sai mu ce maka akwai da farko kenan. Amma idan aka duba yanayin da tambayar take, ɗan uwa, sai mu ga wannan tambayar ta zo da kurakurai, saboda babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Idan aka zauna ana kokwanto, sai a ga ai kamar hakan ya fi ƙarfin Allah ne, to ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Akwai sirrin. Wannan sirrin ɓoyayyen sirri ne, malamai ba sa fitar da shi saboda wani jigo ne ko kuma wani ginshiƙi ne. Amma jin daɗi na addu'o'i da salatin Manzon Allah da kuke yi a comment section, za mu faɗa. Wallahi azim, wallahi tallahi billahi, wannan sirrin in aka yi shi, na rantse ma da Allah, ɗaya kenan ko, wallahi azim mutum sai ya hau kan kujerar. Mutum sai ya hau kan kujerar. An gane? Zan iya bayar da sirrika guda biyu ko uku, amma wallahi azim, ko da kujeran gwamna ne, wallahi azim mutum sai ya hau kan kujerar, alfarman Manzan Allah. Dan uwa, zan yi bayani. Kafin mai bayani, ka duba a comment section akwai link da muka ajiye na WhatsApp channel. Ka je WhatsApp channel ɗin, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu ajiye bayani akan waɗannan sirrika a rubuce. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take san da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kaifiyar aikin take. Malam, wannan aikin ana yin sa ta siga biyu ko uku. Idan kai za ka yi, na farko ba kowa zai iya ba. Idan kai za ka yi, ana buƙatar wannan ka yi shi a gurin ɗawafi, ma'ana a ɗakin Ka'aba. Eh, ana buƙatar a yi shi. Sauka ne guda bakwai ake yi. Ana zagaye ɗakin Ka'aba ake yin saukan. An gane? Duk aya ɗaya, misali, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, qul illahumma malikal mulki tuti mulki man tasha wa tanzil mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Arrahmanir rahim, qul illahumma malikal mulki tuti mulki man tasha wa tanzil mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Haka za ka yi duk aya. Duk aya ana saka wannan ayar tun daga farko har ƙarshe, a yi sauka ɗaya a ɗakin Ka'aba. Idan kuma ba a ɗakin Ka'aba za a yi ba, a nan za ka yi, ma'ana ɗan Najeriya ne kai ko a ƙasar ku za ka yi, ba a ɗakin Ka'aba ba, to ana siyar raƙumi. Duk da ko a ɗakin Ka'aba ne, to za a siya raƙumin. Sai a zagaye, a samu mutum 41 su zagaye wannan raƙumin. Kowa zai yi sauka ɗaya ne, ya kama sauka 41. So duk aya yanda muka faɗa, duk aya za a saka wannan ƙulilahuma aya ɗaya. Haka za a yi har a yi saukan. Daga an yi saukan sai a yanka wannan raƙumin. Idan aka yanka shi, a bayar da namansa sadaka. Waɗanda suka yi karatun su ma a wadata su da naman. To alfarman Manzon Allah, malam, wallahi wannan kujerar da kake ganin tafi ƙarfinka, wallahi sai ka hauta bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan karo na farko kenan, malam, a cikin irin sirrikan da ka tambaya, to ga wani na bayar saboda Manzon Allah. Kai ma, ke ma ku yi sharing saboda Manzon Allah. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba.